Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa gwamnatinsa ta dakatar da wani hari da ta shirya kai wa Iran a Talatar da muke ciki. Ya bayyana cewa an ɗage harin ne bayan roƙon da ƙasashen Qatar, Saudiyya da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka yi domin a ba da damar ci gaba da tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da kuma Iran. Matakin ya zo ne yayin da ake ci gaba da rikici na diflomasiyya tsakanin Iran da Amurka bayan yaƙin da suka gwabza a kwanaki, wanda hakan ya haifar da fargaba a yankin Gabas ta Tsakiya. Masu lura da al'amuran siyasa sun bayyana cewa dakatar da harin na iya taimakawa wajen rage tashin hankali da kuma samar da damar sasanci tsakanin ɓangarorin biyu. Duk da haka, Trump ya yi gargaɗin cewa idan Iran ta ci gaba da nuna taurin kai, Amurka za ta iya sake komawa kan shirinta na kai makamai masu linzami a ƙanƙanin lokaci zuwa Iran. Wannan lamari ya sake nuna irin yadda dangantakar ƙasashen biyu ke ci gaba da samun rashin jituwa a fannin tsaro. A lokaci guda kuma, ƙasashen na yankin Gabas ta Tsakiya na ƙoƙarin ganin an kaucewa dukkanin wani mataki da zai iya janyo sabon rikici mai girma a yankin. Ana sa ran ci gaba da tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki na ɓangarorin biyu domin nemo hanyar da za ta rage barazanar yaƙi da tabbatar da zaman lafiya a tsakanin Amurka da kuma Iran.